Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaba Trump ya sake yin kira ga ƙungiyar Hamas ta ajiye makamai sa'o'i kalilan bayan harin Isra'ila ya yi sanadiyar mutuwar mutane 11 a Gaza. 'Yan sanda a Isra'ila sun kuɓutar da wasu mata sojoji da Yahudawa maza masu tsatsauran ra'ayi suka biyo a guje daga gabashin birnin Tel Aviv. Iran ta ce ministan harkokin wajenta zai ziyarci Switzerland a karo na biyu don tattaunawa da Amurka game da shirin makaman nukiliyarta. A filinmu na amsoshin takardunku, masana tarihi sun yi bayani game da gaskiya ko da magaran wato ta taɓa yakar jihar Kano.
Da magaran bata ci Kano da yaƙi ba, amma ta kai hari ga waɗansu wurare, sannan ta kama waɗansu ƙauyuka kamar nan ƙasar Kazaure wanda yake su ba ta zo ta kafa mulkinta a nan.
To muna tafa da ƙarin bayani a filinmu na amsoshin takardunku bayan kun sha labaran duniya kuna tare da Zulaiha Abubakar. Shugaba Trump ya sake yin kira ga ƙungiyar Hamas ta ajiye makamai sa'o'i kalilan bayan harin Isra'ila ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 11 a Gaza.
Israel said it was responding to a ceasefire violation by Hamas.
Wakilin BBC ya ce Isra'ila ta mayar da martanin karya yarjejeniyar tsagaita wutar da Hamas ta yi, ta kuma zargi mayaka da fitowa daga ƙarƙashin ƙasa suna kutsawa yankin da ke ƙarƙashin ikon sojin Isra'ila. Akalla mutane 600 ne suka rasa rayukansu tun farkon cimma yarjejeniyar tsagaita wutar. Mr. Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewar ƙasashen kwamitin zaman lafiya za su bayar da dala biliyan 5 don sake ginin Gaza. To amma ƙasashen ba su ce komai ba. 'Yan sanda a Isra'ila sun kuɓutar da wasu mata sojoji da Yahudawa maza masu tsatsauran ra'ayi suka biyo a guje daga gabashin birnin Tel Aviv. An ƙona babur ɗin 'yan sanda bayan wata motar jami'an tsaro ta kife. Tuni aka kama mutane 20. Rahotanni sun ce an yi kuskuren zargin matan biyu da yunkurin kai wani sako yayin da suka fake da ziyartar abokan aiki. An daina ware Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi a aikin soja, matakin da al'ummar yankin suka ƙi amincewa da shi. Iran ta ce ministan harkokin wajenta zai ziyarci Switzerland a karo na biyu domin tattaunawa da Amurka game da shirin makaman nukiliyarta. Abbas Araghchi zai halarci tattaunawa a birnin Geneva ranar Talata tare da jakadan Amurka na musamman Steve Witkoff da kuma babban mai ba shugaba Trump shawara. Tun da fari mataimakin ministan harkokin waje Majid Takht-Ravanchi ya ce Iran za ta miƙa wuya idan an janye mata takunkumai, amma ba za ta ce komai game da shirinta na makamai masu linzami ba. Batun da ke sahun gaba a wato batutuwan da Isra'ila take so a cimma. Washington ta aika wasu jiragen yaƙi gabas tsakiya da nufin matsawa Iran lamba ta amince da yarjejeniyar.
President Trump sometimes calls for regime change and sometimes
Wakiliyar BBC ta ce a wasu lokuta shugaba Trump yakan yi kira da a sauya gwamnati, a wani lokacin kuma yakan ce yana son a cimma yarjejeniyar makaman nukiliya. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Ukraine sun ce hukumar yaƙi da cin hanci ta kama tsohon ministan shari'a da makamashi na ƙasar Herman Galushchenko yayin da yake yunkurin tserewa daga ƙasar. Mr. Galushchenko guda ne daga cikin manyan mutanen da aka samu da hannu a almundahanar dala miliyan 100 a Ukraine a shekarar da ta gabata. An zarge shi da karɓar toshiyar baki daga 'yan kwangilan da aka ba aikin gyaran cibiyoyin makamashi domin Ukraine ta kare kanta daga hare-haren Rasha. Masu bincike sun yi imanin wani na hannun daman shugaba Zelensky ne ya shirya maƙarƙashiyar. Rahotanni daga Tunisia sun ce 'yan sanda sun tsare 'yar adawa Olfa Hamdi jim kaɗan bayan ta sauka a filin wato saukar jiragen saman ƙasar. Mrs. Hamdi, wadda ke jagorancin jam'iyyar adawa, ta yi fice wajen sukar shugaba Kais. Ta nemi a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya sannan a gaggauta gudanar da zaɓe.
Jam'iyyun adawa sun ce kamen na daga cikin matsin lambar da masu sukar gwamnati ke fuskanta tun bayan hawar wato Mr. Sa'id mulki a shekara ta 2021. Hukumomin Tunisia ba su ce komai ba game da kamen. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Aisha Aliyu Jafar da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan makon daga sashen Hausa na BBC. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga Usman Maidala Bashari da ke Gabasawa a jihar Damagaram da ke jamhuriyar Nijar, wanda yake so a tambayar masa masana tarihi, shin da gaske ne an taɓa yin yaƙi tsakanin Damagaram da Kano? To domin jin wannan amsa na tuntuɓi Farfesa Mukhtar Umar Bunza, masanin tarihin zamantakewar ɗan adam kuma mataimakin shugaban jami'ar Northwest da ke Sokoto.
Akwai masu gidajenmu, akwai wani Andre Salifu da kuma wani masani mai gidanmu Robert Dembor wanda yake ɗan ƙasar Jamus, da kuma wani profesa da yake jami'ar Yamai wanda yake Aliyu, Profesa Aliyu Muhammad. To na ga gaskiya sun yi aiki a kai kuma sun ambata abin da ya faru tsakanin Kano da Magaram wanda yake na yaƙi ne gaskiya.
To Prof, ya aka yi har aka yi yaƙi tsakanin su?
Kowa ya san Kano da ƙarfinta, sannan kuma Damagaram ɗan ƙaramin wuri ne wanda ba a san shi ba a wannan lokacin ko kuma bai da shahara. Ita Damagaram wato suna daga cikin ƙasashen da suke Central Sudan da suka taso a ƙarni na 19. Ma'ana inda ake cima Damagaram da Zinder kusan duk haɗe suke, masarauta guda ne. To wannan masarautar ta ɗan fara fitowa fili a santa misalin farkon ƙarni na 19. Sannan kuma wannan masarautar wato tana ƙarƙashin daular Borno ne kusan shekara 90. Ita Damagaram ta fara fitowa fili ne saboda in muka lura da lokacin da aka ce ta fara, ka kenan kusan daidai lokacin da jihadi ke tasowa ne. To wannan lokacin ya sa ta ƙara samun ƙarfi saboda jihadi ya fara shiga Borno daga Kano, sannan kuma akwai abubuwa da dama waɗanda suka taimaka wajen ƙarfafa wannan daula har tana iya fuskantar waɗansu manya-manyan tsofaffin masarautu. Na farko dai, idan muka duba ƙarfin sojanta ya ta'allaka ne ga samun makaman yaƙi wanda take samowa daga Afirka ta Arewa, ma'ana a ƙasashen Larabawa da suke cikin Afirka. Waɗannan akwai hanyoyi na kasuwanci waɗanda suke haɗe waɗannan wuraren namu. To ya zamanto Zindar a wannan ƙarni na 19, in ka ɗauko daga Tripoli zuwa Gat zuwa Agadez, to kahin ka kawo Kano sai ka kawo Zindar ko ka ce Damagaram. Wannan ya ƙara mata ƙarfi da kuma samun makamai irin waɗanda sauran abin nan sarautunmu na Hausa ba su da su. Sannan tana da dubaru irin na yaƙi wanda ake ce makaman coalition, tana wani abin da ake ce haɗaka na yaƙi.
Na'am.
Wanda yake tana da abin nan ta haɗa ƙarfi da Gobirawa, mayaƙan Gobirawa, da mayaƙan Azbinawa waɗanda suke daga Agadas, da kuma mayaƙan Madawa waɗanda suke wannan ƙasar Madawa ta ainihin cikin Nijar yanzu. Wannan ya sa sun yi ƙarfi har ya zama ba Kano kaɗai ba, a wannan lokacin ta kai hare-hare a wurare da dama, kamar ka ce Haɗeja, kamar ka ce Gumel, kamar ka ce abin Macina, kamar Nguru, da sauran dai ƙasashe waɗanda suke na cikin ƙasar Borno da kuma sauran ƙasashenmu na Najeriya a yanzu cikin jihar Jigawa da jihar Kano da ainihin jihar Yobe da kuma waɗansu sassa na Borno.
To kamar yaya yaƙin ya kasance?
Bakin abin da masana suka mana bayani, wato Kano da ita da Damagaram misali a 1846 zuwa 1855, wanda yake kusan ana iya cewa kamar shekara 9. To sun ta samun saɓani na yaƙe-yaƙe, musamman da Damagaram tana kawo hare-hare zuwa cikin ƙasar Kano.
Ke san mu ambata tana kai hare-hare a cikin Gumel da Haɗejiya da sauransu. To yanzu sai hare-haren ya ƙaro gaba har ya shigo cikin sauran sassa na ƙasa abin nan wanda yake cikin ƙarƙashin Kano, kamar misali irin ƙasashen ƙasar Kazaure da abin da ya kama da wannan, an samu waɗannan yaƙoƙi kuma gwargwadon hali, musamman a lokacin sarkin Damagaram Ibrahim, wanda yake shine ɗan sarki Suleiman. To a wannan lokacin shi kanshi Suleiman da Ibrahim duka an samu yaƙe-yaƙe waɗanda suka jagoranta, waɗanda suke sun kai ga waɗannan ƙasashe da kuma garuruwa namu a cikin wannan yanki na Kano da Jigawa da take da a yanzu da kuma sassa na Yobe da abin da ya kama da wannan.
To kamar za a ce a wannan yaƙi da suka yi, kamar wani ɓangare ne ya yi nasara? Don kamar mai tambayar na cewa duka ɓangarorin na cewa su suka yi nasara.
Gaskiya da wahala a wannan ƙarni da lokacin da muka ambata wata ƙasa ta yi nasara a kan Kano saboda ƙarfinta. Wannan saboda takaitar lokaci, ƙarfin Kano ta fannin a soja da kasuwanci da kuɗi da mulki, sai dai a ce an kawo mata hari, amma dai ba wata ƙaramar ƙasa irin Damagaram ta ainihin ci yi ta da yaƙi ba. Ba a ci Kano da yaƙi, Damagaram ba ta ci Kano da yaƙi ba, ta kai, amma ta kai hari ga waɗansu wurare, sannan ta kama waɗansu ƙauyuka ko kuma a ce gurare kamar nan ƙasar Kazaure irin Fayan-Fayan da kuma Gobromaji, wanda yake su kuma ba ta zo ta kafa mulkin ta a nan ba ne, wanda yake shi ka nuna alamar ba ta ci da yaƙi ba, amma dai ta kawo yaƙin.
A yanzu dai haka za a iya cewa akwai alaƙa mai kyau tsakanin Kano da Damagaram. Shin wannan yaƙin ne yasa aka samu wannan alaƙa mai kyau ko kuma dai akwai wata alaƙa ta daban?
Eh, wato wanda ya dubi yadda ainihin alaƙa take tsakanin masarautun da suke a wannan ƙasa daga nan Kano har zuwa Agades, wanda ya haɗa da ita nan Damagaram ko Zindar, har zuwa Borno da abin da ya kama da shi, wato alaƙa ce wadda take mai kyau kuma mai ainihin ƙarfi. Wato abin da zai ɗan faranta ma mai sauraro rai shine, wato lokacin da ita Damagaram take kai hare-hare ɗin nan, Shehun Borno ya nuna rashin jin daɗinsa ga irin yadda ita Damagaram take kai hari ɗin a cikin wuraren da aka san cewa suna ƙarƙashin daular Usmaniya. Da yake wannan saɓan da aka samu tsakanin Borno da ainihin daular Sokoto, ma'ana Sokoto Caliphate, an riga an cimma matsaya ta aminci da rashin yaƙi. So wannan shi yasa Shehun Borno a wannan lokacin ya sanya waɗansu mutum biyu, Galadima da Kacalla Rabo, su tabbatar da sun yi cakin ɗin abin nan ƙoƙarin da sarkin Damagaram ke yi na kai hare-hare a cikin waɗannan yankuna na Daura da Kano, saboda kada su ɓata abin nan alaƙa tsakanin daular Borno da kuma abin nan Sokoto Caliphate, ma'ana daular Sokoto. Saboda haka wannan abin da yake nan tsakaninsu an sulhunta, kuma akwai zaman lafiya, akwai fahimtar juna.
Farfesa Muhtar Umar Bunza kenan.
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce mafita, salama, aminci, buɗin dukkanin rayuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar duniya mai albarka, kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK. Mai kawo muku shawari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa. Wajen faɗa muku sana'ar da ya kamata ku yi don samun buɗe da ɗaukaka, da irin kalan matan da ya kamata ka aura don samun buɗe da ɗaukaka. Kamar misali in ce mai suna Aliyu idan ya ka aure a mai suna Maryam, a ɓangaren kasuwanci zai samu buɗe da ɗaukaka. Mai suna Muhammad idan ya aure mace mai suna Aisha, a ɓangaren orin kaya ko malinta zai samu ɗaukaka. Mai suna Umar idan ya ka aure a Rukayya, shi ma zai samu ɗaukaka a ɓangaren kasuwanci. Haka nan mai suna Mubarak ko Aliyu idan ya ka aure Firdausi zai samu ɗaukaka a ɓangaren mulki ko siyasa da dai makamancin haka. Sannan kuma muna fassarar tafin hannu don gane wata irin cuta ne take damun ku a rayuwa. Kuma mu bibiya ta tafin hannu mu gane cutar kaza ce, kuma idan asibiti ya kamata ku je za mu gaya muku dan samun mafita. Idan kuma wajen mu ne muke da magani, to za mu gaya muku kamar yadda muke da magunguna kamar haka ta ɓangaren abin da ya danganci matsalar ma'aurata. Idan Allah ya sa kina fuskantar matsala da mijinki ɓangaren zamantakewa, babu zaman lafiya, ko kana fuskantar rashin zaman lafiya da matanka, babu zaman lafiya, to wannan magani muna kiransa da sunu. Insha Allah da zarar kun yi aiki da shi zaka ga komai ya zama tarihi, an samu zaman lafiya a ciki. Sannan kuma muna da wannan babban Babban aiki, ko in ce wani babban al'amari na ɓangaren zamantakewa wanda muke ce masa aminan juna. Shi ana shafa shi kuma a samu zaman lafiya da kuma soyayya ɓangaren miji da mata, ko saurayi da budurwa, ko bazawara da bazawari, ko mai neman mijin aure, ko wanda ana ta so duk wanda ya zo yana gudu. To in kana shafawa, Allah da Allah zai kora wannan. Lallai mata suna aiki da wannan dan samun zamantakewa mai daɗi da iyalansu maza. Haka maza za su yi aiki da shi saboda dan daɗin zamantakewa da iyalansu mata. Wannan kuma muna kiransa Mubarak TRK. Wannan wato wani turare ne mai albarka wajen ɗaukaka. Wato shi turaren daga ka shafa shi, duk wani sihiri da ke jikinka ko wani kambun baka ko tsafi zai warware, zai kare. Sannan kuma idan mutum harkoki ba sa gudu, baya samun ɗaukaka da ci gaba, to lallai wannan turare mai albarka idan aka shafa shi za a dinga ganin buɗi na harkokin yau da kullum, ga kuma kanshin daɗi. A sannan kuma muna da sabulun wankin taurari. Shi wannan sabulun, ina irin wanda harkoki suka toshe musu, sun kasa samun ci gaba a rayuwa kwata-kwata, ba gaba babu baya a rayuwarsu. Wannan sabulun ku tuke shi abun wankan ku, insha Allah harkokin ku na kasuwanci zai buɗe, za ku samu buɗin kasuwa mai albarka da kuma ci gaba. Sannan kuma yana karya sihiri. Wannan kuma hayakin Sudan ne. Shi ma ina wanda kwata-kwata tun da yake abu sai ka gana cewa kuma har yanzu shaharar mu bata zo ba, ɗaukakar mu bata zo ba, kalla wani daga fara abu har yanzu ya daga fara abu ya ɗauka. To in dai ba wai ka je ka yi wani aure ne, ka san akwai na hisan aure mai lalata harkoki, ko sana'a wanda bata dace da kai ba, ko garin zaman da bai dace da kai ba, ko kasan da kaje bai dace da kai ba, in dai ba wannan matsala bane, to Allah ya kana amfani da wannan shikenan. In kuma wannan matsala ne, to za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin mu na WhatsApp ko ku kira mu kai tsaye don mu ba ku shawarwarin da ta dace insha Allah. A sannan kuma wannan magani muna kiransa jan hayaki. Shi ma ɓangaren ɗaukaka ne a harkar kasuwanci da kuma wajen aiki da samun promotion da al'umma. Kai muna ma kiransa da cima zaune saboda alkhairin da yake kawowa a harkokin kasuwancin ku. Sannan kuma wannan muna kiransa da sirrin aure. Shi ma mata za ku yi amfani da shi don samun daɗin zama ko daɗin mu'amala na aure tsakanin ku da mazajen ku. Insha Allah za ka ga an daina rigima, ga kyauta daban-daban da miji zai ta baki insha Allah, da shi da wancan aminin juna, lalle ana samun kyaututtuka wajen mai gida. A sannan kuma wannan muna kiransa da maganin samun haihuwa. Shi ma wannan lallai duk wanda ta rasa haihuwa shekara da shekaru, ko wanda ake babi, ko wanda haihuwan ya tsaya, to shi ma Allah ya aika aiki da shi za a samu biyan buƙata. Sannan kuma muna da na family planning, shi ma insha Allah shi ma garanti. Wannan kuma na mazaje ne masu saurin inzali. In Allah ya so yarda, idan kuka amfani da wannan magani da muke kiransa da sarki, za a samu biyan buƙata. Sannan kuma baitin sarki muna da yaji na ɓangaren maza ma'aurata masu saurin inzali da ɓangaren ƙarfi da sauransu. Sannan kuma muna da magunguna, akwai 3 in 1 TRK, duk akwai dai magunguna da dama wanda in Allah ya so yarda idan kuka zo za a samu biyan buƙata. Sannan akwai ma duk matsalar da kuka zo da ita, ko wace iri ce, akwai magunguna. Wannan mun nuna muku ne a taƙaice, kuma magungunan mu suna nan a ko ina a faɗin duniya da kake. In Allah ya za mu iya tura maka da maganin mu, sai dai kawai idan baka samu wakilan mu ba inda kake, za mu iya tura maka. Sannan muna da magungunan mu suna nan a cikin kasuwannin Kurmi da sauran shaguna a cikin jihar Kano. Sannan kuma idan ka tafi Kaduna, Taraba, Zamfara, Sokoto, Maiduguri da dai sauran duk jihohin da ka sani, ba za ka rasa magungunan mu ba insha Allah. A ni ne naku Mubarak M Sani TRK. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Aminci buɗin dukkanin rayuwa.
Wai na kake ɗan kasuwa, akwai matarka.
Malam Mubarak.
Sarki ko malam duda, akwai matarka.
Malam Mubarak.
Mai burin ɗaukaka zuwa, akwai matarka.
Malam Mubarak.
Mai basira ma akwai matarka. Ka zo malam ka yo ƙaruwa.
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce.